So da haka dole mu lura da wannan gaba ta yi wa Alƙur'ani hidima. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan littafi so da ƙarin tasharifi wa al'ummarsa. Mun faɗa a farko, Ubangiji ya ba da, ya saukar da littattafai alkutubu samawiya 104, guda 104. Amma dukkan waɗannan littattafai 103, Alƙur'ani ciko na 104, babu littafin da ya kai Alƙur'ani. Da wannan da za a yi riko da Alƙur'ani yadda ya kamata, tuna mai tabbatar muku da cewa wallahi duniya ba za ta samu halin da take ciki a yanzu ba, ba ta shiga wannan halin ba. Domin Alƙur'ani Allah ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alƙur'ani duk abin da ka sani na waraka akwai shi cikin Alƙur'ani. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ma faradna fil kitabi min shay'in, babu abin da muka bari face na cikin Alƙur'ani. Tun daga alif lam mim har zuwa minal jinnati wan nasi, wato sirrika ne da Allah ya kunshe su a cikin wannan littafi. Amma ina gizo ke saka, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san ina maganin yake ya sani, wanda bai sani ba bai san ina maganin yake ba. So da haka yan uwa, mu riko da Alƙur'ani. Mala yana cewa idza kunta fi hammin wa ghammin wa khurbatin faqra kitaballahi tanju min al. Idan kana cikin matsala, ka karanta Alƙur'ani, zaka fita daga cikin matsala. In kana cikin bakin ciki, ka karanta Alƙur'ani, zaka fita daga cikin bakin ciki. In kana cikin wahala, ka karanta Alƙur'ani, zaka fita. Idan kana neman wani biyan buƙata, ka karanta Alƙur'ani, Allah zai biya maka buƙata. Kamar iyaye mata, an ce zama da kishiya tilas ne ko, amma ba don uwar gida tana so ba. Idan an damu a matsi na zama, a karanta Alƙur'ani, Allah daidaita zamanku da ke da 'yar uwar zamanki. Miji, yau rayuwa da wahalhalun nan suka yawa, ki karanta Alƙur'ani, ki wa mijinki addu'a. Tarbiyya ta lalace, a karanta Alƙur'ani, a wa yara addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya shirye su. Ma wahalhalu na duniya sun yi yawa, a karanta Alƙur'ani, a roƙi Ubangiji ya kawo mana sauƙi a dukkan damuwoyi. Alƙur'ani littafi ne na Allah, babban kundi wanda Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu shi a hannunmu. Gashi na akwai sauƙi, akwai arha, amma abin mamaki a ce malamai suna zuwa makaranta, kuɗin makaranta ma yana gagara. Malamai suna zuwa makaranta, abin da yara za su zauna yana gagara. Malamai suna zuwa makaranta, a ce wani malamin tun abincin safe har yanzu bai ci abinci ba, kuma yana karantar da ɗanka Alƙur'ani, yana karantar da ɗanka ilimin da ba ilimin da ya fi shi, yana neman wa ɗanka alkhairin duniya da lahira. Duk abin da kake nema akwai shi a cikin Alƙur'ani. Kun ga yadda Ubangiji ya albarkanci hamalatul Qur'an, waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani. Duk abin da yake duniyan nan, wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, Allah ya gama mishi komai. Wanda Ubangiji ya bashi Alƙur'ani, ya gama mishi komai. So da haka iyaye da muke nan gurin, mu kula da yi wa wannan makaranta hidima ta Alƙur'ani. Kar mu bari a bi mu bashin kuɗin makaranta. Kar mu bari a ce yara suna zuwa babu uniform. Idan ku aka ce za a yi walima, to bayan an ba da abin da ya kamata a bayar wanda malamai suka sa, ₦100 ne ko 200 ko 500 ko 1000 ko ma nawa ne, bai yi yawa ba. Sannan kai kuma aljihunka ya kamata kai wata niyya ka sa a ranka cewa wannan na dunkula dubu kaza, ko kin yi cincin ko kuskus ko algaragis ko ma menene wanda za ki kawo malamai ki ce to ga wata gudunmawa wanda za a ƙayata wannan abun saboda girmama Alƙur'ani, so da ganin girman ayar Allah, so da ganin girman maganar Ubangiji, musamman wanda sauka take gabanmu nan gaban nan. Mu dage mu sharrafa wannan abin da muke ciki. Alƙur'ani, wannan makaranta, abin da ake biya bai kai abin da ake biya a makarantar boko ba.
A lahira ko ba a maganan ABCD, ba a maganan abacada, a me ake magana? Ana maganan alifun lamun mimun, alif lam mim. To sai ga malamai sun ba da lokacinsu, sun ba da rayuwarsu, wasu ma sun bar iyalansu daga wani gari suka zo garin nan. Saboda girmama Alƙur'ani, suna kwana su tashi ba su da damuwa na sani illa su ga yaran nan sun iya Alƙur'ani. Ba abin da ya fi damun su yanzu a duniya. Yaya za a ce an zo sauka yaran sun iya karatu? Ya za a ce an yi hadda yaro ya kawo abin da malam ya karanta mishi? To yanzu kai baka gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya maka ba. Ka tafi kasuwa, wani ya tafi tuka motan shi, wani ya tafi harkokinsa, amma abin mamaki ka turo yaranka tun safe an tsare su a gida, ana karantar da su Alƙur'ani, ana koya musu sallah kamsu salawati, ana koya musu tarbiyya, su iya maganganu masu kyau da sauransu. Amma ce ɗan abin da za a bayar na kuɗin makaranta yana gagara. Kamar wannan bai daidai ba. Kamar in aka bar maganar haka, to ba mu kyauta wa kanmu dan mu ba mu kanmu nasiha ba. Kuma wannan kuɗin ba zai taɓa gagaran mu ba, ba zai gagare mu ba, bai gagare mu ba. Ɗan samanan ƙalilan ne, ɗan wani kuɗi ne ɗan kaɗan wanda za ka zo da shi. Amma alkhairin da yake cikin yaronka, wallahi alkhairi ne wanda yake duniya ba za ta iya ɗaukarsa ba. Duniya a sauke shi, duniya ba za ta iya ɗaukar shi. Saboda girman maganar Allah, saboda darajar maganar Allah, Alƙur'ani kenan. Saboda haka ƴan uwa, da waɗannan ɗan taƙaitaccen maganganu da jan hankali da muka yi, mu gane cewa musamman iyaye mata da suke nan su gane cewa Allah ya wa 'ya'yansu baiwa. Ubangiji ya taimake su da abin da ya zaɓe su ya ba su Alƙur'ani. Wanda Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa ya fi dukkan wani ilimi da zaka je ka sa yaranka. Domin wannan yana magana ne akan duniya, wannan kuma yana magana ne akan rayuwar lahira, madawwamiyar rayuwa. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi, barkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gwani ya ɗauke.
To, alhamdulillahi, a duk abin da muke na addu'o'i da ƙarfafa wannan makaranta muna yi. So da mu ne muka nemo ta, mu ne mu'assas na wannan makaranta. Duk da abubuwa sun yi yawa, amma in ba ku gan mu ba a nan, to muna wani aikin ne irin wannan. Domin ba mu da wani abu kwata-kwata in ba abin da ya shafi hidimar addini ba. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ganin dama ne na Allah ya yi mana falala ya sa mu a wannan harka. Wanda ma Ubangiji ya ajiye shi a kasuwa, shi ma wannan wata baiwa ne. Duk inda mutum Allah ya ajiye shi, ya roƙi Ubangiji a kaiwarsa da zai komo, ya zama yana yi wa addini hidima a cikin wannan harka. Domin babu abin baƙin ciki a rayuwa a ce mutum ya wayi gari awa 24 bai yi wa addini hidima ba. Babu abin baƙin ciki a ce mutum ya wayi gari awa 24 bai karanta Alƙur'ani ba. Bai karanta Alƙur'ani ba. Asara ta kai asara. Asara ta kai asara. Rashin sanin girman Alƙur'anin ya kai rashin sanin girma. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana magana cewa mafi rago a cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya shine wanda zai karanta izu 2 a rana. Izu 2. Ma'ana zai yi sauka a wata ɗaya. Amma mai himma shine za a same shi sati ɗaya ya yi sauka. Kullum ka izu 10. Akwai ko wanda suke ajiye kansu ma a rana mutum sai izu 30 safe, 10 bayan asubahi iya zuwa garji, da rana haka, da yamma haka, kwana biyu uku ya yi saukan Alƙur'ani. Kuma wannan alkhairi ne wanda yake shafan anguwan nan, ya shafi garin nan, ya shafi ƙasan nan, ya shafi duniya gabaki ɗaya duk inda aka karanta Alƙur'ani, domin rahama ce take sauka ta Allah madaukakin sarki. So da haka muna taya ku murna, muna kuma taya kanmu murna, ba don komai ba saboda da Ubangiji ya yarda mu ne muka assasa wannan makaranta, mu muka nemo ta, shehi yayi izini kuma da mu aka fara, alhamdulillahi. Kuma insha Allahu muna tare kafaɗa da kafaɗa cikin wannan hidima daga nan har zuwa rayuwar mu ta zo ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Ba mu albarkacin wanda ya zo da Alƙur'ani, kuma Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.